Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirrin za mu ba ku shi ne akan idan kana bin wani mutumi bashi ko kana bin wata mace bashi, ka yi ka yi su biya ka amma sun ƙi biyan ka, ko kuma mace ne ke kin ba wa wani mutumi bashi ko kin ba wa wata mace bashi, kin yi kin yi su biya ki amma sun ƙi biyan ki, to ki amfani da wannan sirri da sunan wanda kike bi bashi. Shi da kansa zai zo ya neme ka ko ita da kanta za ta zo ta neme ka ta biya ka bashinka. Idan ma mace ne, in kin yi wannan sirrin da sunan wanda kike bi bashi, to wanda kike bi bashin nan shi da kansa zai neme ki ya ba ki bashin ki. In ma mace ne, ita da kanta za ta zo ta neme ki ta biya ki insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin in dai kana bin wani bashi ko kana bin wata bashi, ka yi ka yi an ƙi biyan ka, yi wannan sirri. Mace in dai kina bin wani bashi ko kina bin wata bashi, kin yi kin yi an ƙi biyan ki, yi wannan sirrin mutum ya ga ikon Allah. Domin in dai ka yi wannan sirrin da sunan wanda kake bi bashi, to fa in ba ya biya ka wannan kuɗin naka ba ma ba zai samu kwanciyar hankali da natsuwa ba har sai in ya biya ka kayan ka tukuna insha Allahu. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana, kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku wannan sirri, in dai har kana bin wani mutumi bashi ko kana bin wata mace bashi, yauwa idan ka ba wa wani mutumi bashi na kuɗi ko ka ba shi bashi na kayan kuɗi, ka yi ka yi ya ba ka yaƙi, ko kuma a'a wata mace ka ba wa bashi na kuɗi ko ka ba ta bashi na kayan kuɗi amma ka yi ka yi ta biya ka ta ƙi, yi wannan sirrin insha Allahu idan namiji ne shi da kansa zai zo ya neme ka ya ba ka kayanka, ba ma sai kai ka je ka neme shi ba. In ma mace ne, ita da kanta za ta zo ta nemo ka ta ba ka insha Allahu ta'ala. Haka zalika kuma idan mace ne ke kin ba wa wani namiji bashin kuɗi ko kin ba shi bashi na kayan kuɗi amma ya ƙi biyan ki, ko kuma mace 'yar uwarki kika ba wa bashin kuɗi ko kika ba ta bashi na kayan kuɗi amma ta ƙi biyan ki, to yi wannan sirrin akan duk wanda kake bi bashi, ki wannan sirri akan dukkan wanda kike bi bashi. Insha Allahu shi da kansa zai zo, duk wanda kake bi bashi shi da kansa in dai ka yi wannan sirrin da sunan wanda kake bi bashi, to fa ba zai samu kwanciyar hankali da natsuwa ba har sai in ya zo ya biya ka kayanka. In kin yi wannan sirrin da sunan wanda kike bi bashi, to fa ba zai samu kwanciyar hankali da natsuwa ba har sai ya zo ya biya ki kayanki. To shi wannan sirri shi namiji zai yi shi ne a masallaci, mace kuma za ta yi a ɗakinta. Yauwa shi namiji dole sai in a masallaci, ita kuma mace za ta yi a ɗakinta. Shi wannan sirri yanda ake yin sa shine idan namiji kana so za ka yi shi akan wanda kake bi bashi ko mace kina so za ki yi akan wanda kike bi bashi, to namiji dama mun ce kai a masallaci za ka yi, ita kuma mace a ɗakinta. To mutum zai yi sallar nafila ne raka'a huɗu. Idan mutum ya yi sallama, mutum zai yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya ƙudurta sai ya faɗi, ya Rabbi Allah zan yi wuridin ya Laɗifu da niyyar Allah wane da nake bi bashi ko wance da nake bi bashi.
Allah ka hana wane ko wance samun kwanciyar hankali da natsuwa har sai in ya biya ni kuɗina ko ta biya ni kuɗina. Idan ma mace ne zaki ne da niyyar wane da nake bi bashi, Allah ka hana wane ko wance samun kwanciyar hankali da natsuwa har sai in ya biya ni kuɗina. To ana yin wuridin Ya Laɗifun ne 16,641, 16,641. To ana fara yin guda ɗayan, sai ayi 40 ɗin, sai ayi 600, sai ayi 6,000, sai ayi 10,000. Shine 16,641, 16,641. Kuma zama ɗaya ake yin sa, zama ɗaya. Amma mutum ba zai yi shi kaɗai ba, to zai nemo abokanan tayi sai su zo sai su taya ka. Idan an kammala, kana fitowa daga masallacin ko kuma kina gamawa da yi, to mutum dama ya tanadi zakaru manya guda uku. Daga ka fito a masallacin nan kawai zuwa za ka yi ka yanka su. Ke ma mace daga kin fito a ɗakin ki zuwa za ki kawai ki yanka, sai ki gasa ki rabar wa almajirai ko yara sadaka da niyyar wanda kike bi bashi Allah ya hana shi kwanciyar hankali da samun natsuwa har ya biya ki kuɗin ki. To wallahi kana zaune ko kina zaune za ki ga wanda kike bi bashin nan ko wanda kake bi bashin nan ya dawo maka da kuɗinka shi da kansa, ba ma wai sai ka je kana bi wai ya ba, a'a, shi da kansa in dai ka yi yanda muka faɗa, shi da kansa zai zo ya neme ka ya baka kayan ka in sha Allah. In Allah ya taimake mu. Bisalam.